Ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Ke ne irin ki ne ake ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji? Allah ya ce ki kin ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki kin ki. Ki ce ba a shiga tsakanin bawa da bawan da ba a shiga tsakaninsa da Ubangiji shine bawan da ya tuba ga Allah, ya yi aiki na gari, ya nema shiryan Ubangiji, ya kaskantar da kanshi, shine ba a shiga tsakaninsa. Ta gama karuwanci, ta gama iskanci, ta zo ta tuba ga Allah, ita ce ba za a ce mata karuwa yar iska ba, sai a ce wannan wallahi ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Allah ya fe mana. Kina nan kina shan wiwinki, kina shan sigarinki, yau hotel lungu lungu, sako sako, an miki wa'azi kin ce ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji, ga customers sun fi 1000 a bakin hotel. Wannan baiwar Allah da Allah subhanahu wataala ya bata aljanna don ta ba wa kare ruwa, ai tausayin from her heart ne, tausayin from her heart ne, ba wanda ya sa ta ta yi, from her heart ne, tsakaninta da ubangijinta ta yi. Ta ji tausayin karen ne don ta tuna ita ma mutum ne, tana jin kishin ruwa, ta ɗebi ruwan ta ba wa karen wholeheartedly. Kin san aikin da zaki shiga aljanna? Akwai lokacin da za a zo ma, wallahi tallahi, tuban naki ma ba za a karɓa ba. In an yi magana sai mu ce mu 'yan Abuja ne, mu 'yan Kaduna. Kin san wannan malamin akwai tsanani, za ki nema malami mai tsananin ma ki rasa. Ai wanda ya isa ne ake ce masa bari. Don haka mata, mu nema abin yi. Cikin shawarar da zan bamu shine, muna da 'ya'ya, idan mun tura su makaranta, amanan Allah ne. A matsayin ki na uwa, kin san cewa tara kike baki cika 10 ba. Ni Juwairiya dole a ce mun yi, dole in ce a bari. Har yau ana mun faɗa, har yau kuma ina jin daɗi in je gaban mahaifina, tunda shi kaɗai ya rage, ya zaunar da jin ya ce min ki yi kaza, ki Allah ya miki albarka, in masa kyauta ya ce Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, domin ina buƙatan albarkarsa. ‘Ya'yanki da suka rage, kina buƙatan su goya ki, su riƙe miki wannan mutuncin in kin tsufa. Kin sa ta rena baban wane, ta rena maman wane, ta rena kishiyanta, ta rena yayunta, ta wulaƙanta su. Ke kuma tsufa na ta tafiya, an jima stroke ya kama ki, kina buƙatan wanka, kin yi bayan gari, kin yi waye, ta barki a wurin ta tafi, ba za ta iya ɗawainiyanki ba saboda kin koya mata rashin mutunci. Ba za ta yi ba. Kin ɗauka haka rayuwar za ta kare? Muna zaune yanzu, babu wanda ya san yaya ƙaddaran mu za ta kasance, yaya za mu kare, ko da hannayenmu, ko da ƙafafuwanmu, ko da ƙwaƙwalwarmu, sai Allah, ko da idanuwanmu, sai Allah. Ba mu san ya za mu kare ba. Wayewa idan ta wuce wayewar musulunci, yau da ikon Allah wayewar musulunci ne ya kawo mu nan har muka iya riƙe mic muka ce Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan wayewa ya wuce wannan, to ya zama shirme wallahi. Wayewa ki fito a suturar musulunci. Wayewa ana ganin ki wawiya. Yanzu na bata labari a villa, yanzu na gama bata a villa ni amun tambaya ta aka yi, za a yi turanci, za a yi wa'azi da turanci, kina jin turanci? Na ce bana ji. Za mu baki minti 15. Na ce ko 30 kuka bani ba zan yi wa'azin ba. Me yasa ba za ki ba? Na ce because lokacin mukaddima ma ba zai ishe ni ban taso daga Bauchi zuwa bani, ba zan iya ba. Karshe because na san ni wace ce, kuma na san ba tsoron su nake ji ba. An bani time din, na gaya mata, na ce mata sai da na fawa. Wannan shine magana na gaskiya. Idan kin riƙe Allah, Allah zai rufa miki asiri. Amma biye biyan bokaye mu da yanzu ɗazun na son gaya mana cewa da kin san kanki ba za ki shiga cultism ba wallahi. Amma yau kina neman power saboda biye biyan bokayen ki, boka ya gaji da kuɗi, ki je ki siya cultism, ki haɗiye, ki shiga cultism. Sai ki ji kina cewa ai yanzu I have this power. Kina nan, kina nan, a hana ki sallar la'asar, tsakar rana 12 dare ki fito wai kina sallah raka'a ɗaya. Can mamanki tana nan, ki je ki ɗebo wani kyauta ki bata, tana tafawa ta faɗi, kin tsafe uwarki. Ki zauna a duniya ki dawwama. Guda nawa suka gina gidan tsafi ba su shiga ba? Guda nawa? Da rana mutane, da daddare a wani abu daban. Mazajenmu don tsabarage rashin sanin kanmu su ciyar da mu haramun, mu shayar da 'ya'yanmu haramun, muna gani. Saboda kina son ki sa gwal, ki sa kaya masu tsada ki fita. Neighbors ɗinki ba su sa ba, kina dariya. Muna ganewa? Wannan shine matsalar mu. Wannan shine matsalar mu. Kullum wani na yau da na faɗa, na sake na faɗa, yau da mata za mu yi zanga-zanga, da bokaye sun daina cin abinci wallahi. Amma duk wanda ya tashi sai ya zo ya zauna, mata ake bi, mata ake bi, mata ake bi.
Na menene? 'Ya'yanmu za mu kai su aure, sai uban dubulan. Ke ne dubulan, ke ne alkaki, ke ne event. Yarki bata san da ake mu'amalan aure ba. Sai an je an gama luwaɗi da ita tukunna ya bata kuɗi. Na san wanda abin da yasa nake faɗan wannan, saura kwana 3 ta fito ta rasu, tsutsa na fita a duburanta aka ɗauke ta, aka kwana 3 ta rasu a asibiti. Baki gaya mata. To ina kike da ilimin bazar bazar? Abin da ya kamata ki karanta wa yanki, ce mata nan ne hakkin Allah, nan ne hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ki karantar da ya, ki gaya mata, kin kasa gaya mata. Kina ƙoƙarin dubulan da event planners. An zo ta yi kwalliya, yes, she happens to be one of the best bride da ta ci kwalliya a wannan unguwar ranan. An zo an taru, an ci abinci. Tana tafiya, ita ba aljana ba, ta yi wani fiffike, an yi wedding gown, tana tafiya. Sai an je ta fara ganin gidan ya zama na abu. Dan tsabaragen yanda shedan yake bibiyar aure. Dan tsabaragen yanda shedan yake bibiyar aure. Idan kuka tuna akwai wannan, me ake kiransa, Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama. A duniyan aljanu sai da ya koyar da wani addu'a. Ya koyar da wata addu'a. Wannan addu'an ke za ki je ki kai yarinyar ki ɗaki, baki san ana karanta Bakara ba, baki san ana karatun Kur'ani a ciki, baki sani ba. An je an jera ana ana ta haka. Addu'an da ake ma kai ta, addu'an da wanda aka zauna aka, baki sani ba. Addu'an jima'i ɗanki bai sani ba. Addu'an riƙe kan amarya bai sani ba. Wai ke uwa, ke kin san kanki ne? Ina kika san kanki? Ina ma kika san kanki? Yanzu da za a ɗebi ruwa a nan, a kawo addu'an, a ɗebi ruwa, a zuba addu'an, a ɗebi tsaban tsuntsiya, tofa addu'an, a ce za a watsa, sai ki ce tsafi ne. Saboda kin saba bin bokaye da 'yan tsubbu. Ki nema ilimi kin gagara, kina zagin malam wani, kina zagin malama wacce. Baki sani ba. Addu'a. Ko gidanki kika gani ya lalace baki gane ba, ko yaranki ne suka suna birbir, wannan addu'a ana tofa shi da kyau. Rijiyan gidanki in kin ga ya lalace akwai matsala, kina gani zaki iya yi ki tofa ciki. Cewa ake, "Bismillah amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'un, wa bi izzatillahi alladhi la turamu wa la tudam, wa bi sultanillahi mani'u la tajibu, wa bi asma'il husna kullaha, a'idhan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-ins wal jinni wa min sharri kulli mulin wa mu'sir wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar wa yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dabbatin anta akhiz bi nasiyati anta rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'aza bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi." Sai a tofa ruwan. Sai kuma a nemo Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a zuba, sai a bismillah, a ɗebi tsintsiya, a wawwatsa, a wawwatsa. Wannan addu'an shi ake tofa a ɗakin amarya in an kai ta. Guda nawa suka san shi? Turaren wuta, turaren wuta na Maiduguri ne, na Maiduguri. Ke ba macijiya ba, ba kulubiya ba. Na ta yawo. A kwana a tashi ta yi ciki, kina gani sai ki je ta faɗi ran da aka ɗaura auren ta, gaya mata kina kanta a matsayin ki na uwa. Saboda abin da yake kanmu yanzu, ta faɗi ta yi sujudu shukur, ta gode wa Allah. Kina tsaya kanta, tana da alwala, if possible ta yi sallah raka'a biyu, ta gode wa Allah da ya kawo ranar aurenta. Ba ta yi zina ba. Ranar da kika aurar da yarinyan ki lafiya, rana ne za ki sujada, ki gode wa Allah, ki yi wa Allah kuka da ya fitar da ke kunya. Wallahi ranar fitan kunya ne wannan, ranar kuka ne wa Allah. Wallahi ba ranar argwagwaro kina bazar bazar ba ne a wannan duniyar da muke ciki, a wannan duniyar da muke ciki. Amma kina nan kina ta bazar bazar baza, kin ciyo bashi ya fi ƙarfin ki. An kai ta kin koya mata sata daga gidan miji, tana kawo miki kuna balance. Ta shiga adashen da ba shi ne ba, an bata 10,000 ta ce fa ne ta musu na 8,000 yana gidanki. Uban waye aike ki? Waye aike ki ciwo bashi? An je ya zo an ce a je a yi bincike a 'ya'yanmu, kun ce mana binciken 'ya'ya, kun ce binciken 'ya'ya hasada ne. Kuma an baki ke wayayyiya ce, kin san kanki. You know, ni ɗin nan da kika gani, barin gaya miki, ina da digiri biyu, ina da digiri uku, ina da digiri giri. Kawo hadisi ɗaya babu, kawo aya babu. Sai ki ji ana yan sani ga fa inda al'auran mace yake, yanda za a yi sallah. Ke da Allah, ni ba na son tsananin na maza min kin ji in sallah. An je gidan biki, da Allah malama Kaula ɗin jakanki akwai ɗan hijabi ɗan bani, da Allah zan yi sallah. Sallan ma kuma kin ce kin san Allah. Wallahi mata mu gyara.
Mata, mu gyara. A ƙarshen ƙarshen abin da nake so mu sani shine siddabaru na kayan mata. Kayan mata halal ne, ba haramun ba ne, amma mu sani akwai na halacci, akwai na haramci. A jikin 'ya'ya mata muna da estrogen da muka sani Allah subhanahu wataala ya halicce mu da shi. Kullum na faɗa, idan mace za ta yi tsarki, ba kya sa yatsanki a al'auranki. Mace ba ta tsarki ta sa yatsanta a al'aurarta. Yadda Allah ya halicci mace shine wannan halitta na al'auran ya mace, inda jini yake bi ya fito, inda fitsari yake bi ya fito, inda maniyi yake bin nan, daga zaran yana ciki tsaftatacce ne. Wanda yake fitowa baki, fitsarin da ya fito baki da jinin da ya fito baki bakin da maniyin da ya fito baki kika wanke, shine najasan. Amma ita cikin al'auran Allah ya yi ta tsaftatacciya wanda ba a kwakule ta. Karki ce wai ke sananniya ce, yar iya yi, ki ɗauki yatsa ki tsokale kina ta kwakulo wasu abu, kin buɗe kanki, kin lalata kanki. A matsayin ki na ya mace, dole Allah ya halitta daban-daban da na gaya mana ɗazu. Akwai wata mace wanda mabukaciya ce, akwai wacce ba mabukaciya ba ce, akwai wacce tsaka-tsaki ce. Haka mata suke. Akwai wacce zaki samu saboda ta yi jinya, bata da lafiya, akwai abubuwan da zai boosting mata wayannan hormones din su zauna lafiya. Ko a asibiti akwai wacce zaki same ta busasshiya ce gararau, dole sai an hada da KY gel, wata sai an hada da zaitun, wasu sai an hada da zuma kafin ya taimaka mata, saboda al'aurar ta a bushe yake. Za a samu matsaloli daban-daban, yana iya sa wannan abubuwa na lalata al'auran mace. Idan an zo, ya kamata mu sani, kar ki tsaya ki sai da maganin mata baki nema ilimi a kansa ba, baki san menene ba. Yanda na faɗa, mata daban-daban ne. Muna ganewa? Yanzu misali, kina cin dabino, kina cin dabino ai, ko baka ba? Idan kika ci dabino, ƙwallon dabino ana haɗa shi da kanumfari ai, a sa shi a wuta low, yadda kike sa turaren wuta ya kanshin nan, ki sa shi a ciki, nema kujeran ki zauna a kai. Yana cikin abin sinadaran da yake cikin wannan ƙwallon dabino da ke cikin abin da yake gyara al'auran ya mace. Zai gyara miki, ki je ki gwada. An daɗe yana samun albarka, don na san mata in an zo maganar maganin mata ido na ko wa'azin duk ba ji ba, yanzu ne za a ji. Muna ganewa? Time yayi, saura minti nawa na yi? Saura minti 5 ko? A to shi kenan, tuna turo saura minti 5 ne. A minti 5 zan ba da dama, an ce min saura minti 5. A minti 5 zan ba da dama idan akwai tambaya. Nan niyan buɗe wani karatu ne, ba zan buɗe ba yanzu. Kawai abin da muka sani kenan. Mun gane wannan? Mun gane dan kaɗan kaɗan da kika sani dan ki san kanki, dan Allah ki san kanki, sha'awanki. Nayi maganan sha'awa ko? Nayi maganan irin kwalliyanki, nayi maganan irin imaninki. Wataƙila ni zan iya nafila na dare ni raka'a 11, wataƙila ke raka'a 2 kawai zaki iya. Wataƙila kuma in Allah ya bincika raka'a binki ma sai a karɓe shi, ba a karɓa na wata ba. Barin haɗa da kaina ba, ni kam ina roƙon Allah ya karɓa nawa, ni baran ce ba za a karɓa nawa ba, da ikon Allah za a karɓa nawa. Muna ganewa? Yayin ce ba a karɓa na wata ba, ban san ta ba watan kam. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So kin san takalmi, in mun je siyan takalmi, size ina 41, 42 nake sa, babban mata ne ni. Wata 38 take sa, in ta sa wannan za a ce kai wani irin takalmi ne, haka ne ko baka ba ne? To kowa da abin da ya dace da ita. Wannan shine zaki san kanki idan kin sa tashi. Mata, duk sana'a idan za ku yi, duk sana'a idan, don Allah kar ki fada social media ki ce an ce kaza an ce, ki dinga bi danse danse, ki nemi halacci da haramcinsa, nema malamai su yi miki bayani, don Allah ya sa miki albarka. Ki yawaita sadaka. In Allah ya kai ki lokacin cire zakka, cire zakka, ki ba da zakka, ki yawaita sadaka. Mijinki na gida ki taimake shi, ki roƙi Allah subhanahu wataala. In kika yi sadaka, kika yi kyauta, Allah ya sa ki manta da shi. Kar ki riƙa tuna aikin alkhairi da kika yi, da wannan shedan zai bibiye ki, ki ma mutane gori. Mun gane wannan? Idan da akwai tambaya, ku yi tambaya. Ni na ji daɗin ƙarshen cewa wannan lecture ɗin sosai. Kun samu da yasa? Saboda mutanen daidai daidai, kuma wallahi da ikon Allah an saurara. Wallahi da ikon Allah, abin da ya rage mana kawai sai dai aiki da shi, ko ba ka ba ne? Sai dai aiki da shi. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon amfani da shi. Abinda na faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya samu tarayya ci bakin ɗayan mu. Wanda na yi kuskure ba da gangan ba ne, ƙarancin ilimi ne kuma da ajizancin ɗan adam. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mun. Hakurin da muka yi muka zauna a nan daga farkon darasin nan har ƙarshen darasi, Allah Ubangiji ya sa mana dukkan mu a mizanin hasanati. Ya Allah, muna roƙon sai da muka yi tattaki muka zo garin nan, Allah ya maida mu gidajen mu lafiya. Musulmai ƴan uwan mu gram gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya ji kansu da rahama, ya kai haske kabarukan su. Idan namu ya zo, ya Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin kai, arhamar rahim, ya zulal wal ikram. Da wanda nake cewa fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.